Shirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo a shirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an ka sakin aure kuma an biko. Komai idan ka sa yarda ciki tila zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo a shirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zamgawa. Kadara ko ko ganganci kai kai tammu. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku ji amsar mun kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo a shirin mu da amsar an kai da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo.
Yawwa, sunan kin san Cabano hoton unguwa ce.
Eh? Cabano.
Cabano unguwa ce fa.
Eh, ai ni Potiskum aka kai ni.
Eh, wai wa ni Cabano aka kai ne yau?
Eh, Cabano kai ai dama kai a can kake.
Ayan kika samu fuloti a Cabano fa kaka ki ta yanke saka.
Eh.
Eh, ba ki ga ita sun waɗanta mashi aka yi ta ba.
Eh. Wallahi da su akai ta yanka tsari.
Yanka tsari? Yanka tsari. Ala, kin san ko in yanka tsari da wallahi miyar ta ba ta yanka don wata tumatir ba. Za a dinga noman tumatir da gonar Honar Ibrahim yanka tsari za a dinga sa mata kabewar miya da tumatiri.
Kabewa ko? Eh.
Ko kuma gujiya nan ma kin ga noman rani suke.
Eh.
Nan birni. Jajira? Kina jajira? Eh, ki je ki ɗinkin riga.
Ikon Allah. Baba.
Eh, muni.
Eh.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah.
A gari.
Gari lafiya kalau.
A jarabawa an ce min wai mutanen gari suna ta miki addu'a akan jarabawa.
Ai baka ga baba yau, baka ga yau danja bace a jikina?
Na gani. Dan jaras ba?
Wallahi tallahi yau zan fara fuskanta.
Eh, abin nan ce ai ko yau ko PGSE ce?
Eh. A'a, special topic ce wannan, literature ce yau insha Allah da ita zan fara.
Ko kai ina ma dai zan iya sa kayan nan in zama kamar ki. Ya shigo.
To wallahi da kokon barata na taho ma baba.
Eh, ina kin taho da biran?
Duka ɗalibai da jama'ar gari ni dai ina bara addu'ar su.
Masa tofi ga malam nan ki ba malam ya masa tofi. Eh. Wai ni me wahala a literature ne?
Eh. A baba, ka san akwai sunan aljanu.
Hmm? A cikin ta?
Eh wallahi tallahi duk sunan aljanu ne ba irin na mutane ba ne.
Ni wallahi na kasa gane me wahalar literature. Eh.
Aba baba.
Wallahi ki je kawai ki je ki karanta littattafan nan a ciki.
So kake in na je in na zauna in dinga rubuto kaddara ko ganganci?
Eh. Summarize, summary za sai kuma
To da za ka fuskanta malaman yawwa ai in na rubuta mata labarin mutum ɗaya a cikin masu kaddara kaga ai ya kamata a ban excellent ko?
eh kin ji eh wai ke ji Halifa Dokaji.
Eh.
Kin san yan ofishin nan nasu da shi da Yusuf Ibrahim ya kasai.
Na. Eh.
Kin san shi suke cewa edita.
Yawa, da duk gaba ɗayan su wai yanzu dariya suke ta miki, wanda su koya miki. To ga 'ya'yan gidan sarauniyar Ingila, 'ya'yan gidan 'yan zabal za su koya miki literature. Da balaga ma kika da ya fiye miki.
Wallahi tallahi baba, na rantse da Allah, yau ga gaba ɗaya hankalin na a tashi.
Munira, Shekara ta 16 ina kan turanci, amma yanzu ban iya ba.
yau zan fuskanta.
Ni abin da ya ƙona min rai kenan, 16 ina Amma har yanzu ban iya ba.
Kana karanta turanci. Ikon Allah.
Shi abin da ya ƙona min rai, na ce da ne ma da larabci na yi.
Wallahi tallahi da ka zama professor yanzu kila.
Yanzu larabcin faɗi da na je na tsaya fa, inda na abin nan sai ke ga yake ga mutane suna abin nan. To dama makarantar Allah ai na gudu. Na fara ta na gudu.
To dai ni dai Ina miƙo ƙoƙon barata, yau zan fara zama a teburin jarabawa.
Amma dai Allah da ba matsala. Haka.
Kuma wannan jarabawa kusan baba ita ce fa ta ƙarshe, final year.
Final year ɗinki. An Allah da ba matsala mu ne.
Na ga tasirin addu'ar ai masu sauraro ne a wancan karan.
Wato kin san an ce Juma'a mai kyau.
Tun daga Laraba ake gane.
To tun daga farko da baki samu matsaloli ba. To wannan na cewa nan gaba ma ba za ka samu matsala ba.
Allah.
Kuma in Allah da littafin ma da za a kawo a cikin abin ɗinki ne ma. Me a jiki summarizing ɗinsa kawai zaki. Lion and the Jewel ne shine fa. Wallahi Lion and the Jewel. To kin sama lafa tun ba ma abin nan ba muke zuwa nemo samarin sama a kafe a zo kawai ka summarizing ɗinsa. Ka faɗi plot da setting da wani waye ɗinsa ka tarwatsa shi kawai.
To baba, Allah ya ba mu sa'a.
Astaghfirullah.
Allah ya sa mu shiga a sa'a.
Amin muni insha Allah baki da matsala.
Amin.
Insha Allah. In kin ji kin shiga matsi ki kira ni a waya.
Da wace waya?
Ke ta ja malam gandu kafa uku. Ko malam Sakatima. Ki kira ustaz malam Sakatima kafa uku.
To.
Ga dakta a nan.
Shi ma na kira shi shikenan.
Allah wallahi.
To masha Allah baba, ka san mun ce fa za mu zindimemiyar bakuwa, gundimemiya.
Ai kwa na ga ni na ga yan sanda da mu na ce to in shugaban mu kakakin majalisa ne na tarayya ya zo.
Ya zo?
Har da wata mota mai wata irin lamba, ni dai na ƙoƙarin karanta lambar na kasa.
Kasa.
Ce to yau Ina zuwa kawai gaya muke na ga kerariya nan a gefe na tsaye.
Ai bakuwar mu ce. To mu za mu gabatar da ita ko ita ce za ta gabatar da kanta?
To muna Me yi ƙuri'a?
canki canki. Baƙuwa.
Asma'u Kano, me kika ce?
Me kika ce? Ta gabatar ko mu gabatar?
To abinda na ce shine ta gabatar kawai.
To malam fa.
Malam, ra'ayinka muke ne.
Ra'ayinka muke ne.
Faɗi kawai.
To Ta gabatar.
ta gabatar? To baƙuwa. Mu ne muke barka da zuwa.
Da ya fito a nan.
Sunan da ya fito a shirin nan.
Sunan ki dai wancan yawa, wannan suna na al'ada, wannan namu na al'ada ba na gargajiyar ba.
Gaskiya
Masha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sauraro, barkamu da saduwa da ku, na gode ƙwarai. To, ni ce bazawara Sayyada ko?
Me
Gaskiya gara a ce Sayyada.
Sayyada.
Me
A ina, ai ba za a canza sunan a teburin nan ba. Ta Sayyada tana jin ki fa ta ce to ƴar takara ta samu.
Gaskiya To ai kin ga ai za a samu bambanci.
Gaskiya ne.
Ai tun da ni an ƙara
To shikenan.
Sayyada ce mai jama'a.
Iko Allah, ai dama kin samu suna kala kala ma.
Eh mana.
Sayyada mai people.
Sayyada mai people. Kuma gaskiya kun san me, tunda kuka ce dama babbar bakuwa za ku yi da waye da waye, sai na ga bai kamata fa a ce fa ma babban bako ya zo kuma a ce babu tsaraba ba.
A'a, akwai shayi gashi nan na to.
A'a, ita ce ita ce sayo tsaraba ai baba.
Ni na
Au haba.
Tsaraba.
Ai baba.
Mana.
Yalan Bello ne?
Ai dama ni nake kallon ta yawwa.
Amma dai ni dai yau na ji kamar Anti Munira ta ce tana
Abin Dawa'i.
Ai akwai take away. Yau akwai take away ai.
Yanda dai za a yi ba.
Tana Ai, A na ci kamar ta ci ne ai.
Tsaraban nawa ko kada masu azumi. To Anti Munira, ni dai ga cikin san so ne. Amma san kai ya fi mana.
Gaskiya. To kun ga ma gaba ɗaya ni ta turowa. Sai
Ki zaɓi wanda ya miki.
To
Haka.
Saboda gaskiya Baba Gaza yau baya azumi, kai ya je yi san kai.
Ma'u, ya naga zumbakin miƙo ne.
Eh, ba ki da adalci, duk ruwan hawayen da kika sa ni tun kafin ki haɗu da shi haka zaki mun. To dama ni daga nan na san ne na ban musu.
Haba mama, ya da haka? Mama, fushi ya fito nan da nan.
Yo, hawa ai ba ke kaɗai kika yi wa.
An yi wariyar launin fata kenan.
Sanan dan Allah ya taimaka ga da so ba sa aiki.
Gaskiya.
A gida suka yi ta hawaye, yanzu suna hawaye ranar nan suke tuƙi, ai da ba za tukin ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ina ji ma hatta tuta sai da aka soke ta kasa kasa saboda abin na ranar nan. Kwarai kwa na gani a labarai.
To masu sauraro, kun dai ji bakuwar mu ta yau.
Kwarai kuwa.
Sai ya dame jama'a ba.
Kuma ta zo ta goma shi.
Yau ta zo ta goma shi.
Ta goma shi.
Gaskiya ni na ji daɗin wannan zuwa.
Allah mu ne.
Allah kuwa. Yau baba ka san abin da zamu fuskanta shi ne?
Ai ni kan ya na fuskanta mu yanzu na san iyaka ta a wajen ki. Da aka tun bayo muke ba tun bayo mun ba. Muni
Baba,
muni. Yo ai ni
wai hannunka mai sanda nake maka.
Zabira ce dai wannan muni kin fara sai da sayarwa ne akwai.
A'a ina babu, wannan jaka ai ta jaraba.
Can wannan jaka ki nemi dan mai ɗauka. Wannan sai yake ciwon abin nan. Ai ku fito ya miki zafi.
Wato masu sauraro, yau kan abin da zamu yi duba shine kawai za ku ba mu shawarwari ko tambaya ga sai ya dame jama'a ba kamar yadda ta faɗa. Yawwa, ba ma buƙatar yau ko ƙaddara ta ce ko gangancinta, tun ajiya mun riga mun gane kuma mun karɓi ra'ayoyinku.
Duk wanda zai kirawo ka tabbata kana da tambayar da za ka yi mata Ko shawara wannan shine.
ko shawara.
Kuma Munira, muna da panelist mu a gefe guda, wato mai sharhi gaba ɗaya kan al'amuran namu na wannan harkoki gaba ɗaya na jihadin da aka sa a gaba, a malam dakta, client, professor na jami'ar mu, ƙwarai emeritus na wannan jami'ar mu muka bashi Munira.
gaskiya ne Gaskiya ne, mukami aka bashi a wannan
jami'ar. Kwarai ko emeritus ne kuma
nan gaba ma shi zai zama mai tantancewa.
Ai gaba ɗaya. Nazir, malam Nazir ya Malam welcome.
sayyidi ba. Muna maka barka da
Malam yana jin yaruka 4 zuwa 5 in Allah ya yarda.
Ikon Allah, wanne da wanne? Akwai yaran garin mu? Yarbanci.
Yarbanci? A yana ji.
Allah.
Baburanci ne kawai mun yi mai da saboda kin san shi baburanci akwai
ɗan to baka yi wasu IC kara ba gaskiya.
A ayo ai to IC da kullun ka kira sai dai ya ce maka usa magiri.
Daga haka ba karawa ki.
Ya fa kawai wallahi irari yake to IC. Ai biyin almajiranci ya je ba.
Baba, zan dai sauke yau saƙon nan nauyi. Kullum akan ce in gaishe ka. Mutane da dama. Ni dai kowa da kowa ya ce min gaishe da Baba Gaza.
Haka, ni ma ina gaishe su muni.
Sannan akwai maman Siya Marano.
Amma sukan ɗan yi farfesu a gida haka da yamma.
A maman Siya da inda za ka yi ziyara, to za ta yanka maka zabo.
Gaskiya.
Za ta maka farfesu.
Mai ne yake tsada, in na lissa mun da zan sha gwana. To dai mu amsa gaisuwa.
Na'am.
Amma daga nan zuwa ranar wannan zan sha. Na miƙa MK wallahi dan kulli ya zai bani.
Allah.
Alƙur'ani Allah ya da ƙari.
Ya gaisuwa dai kake amsa.
Ina amsa gaisuwar.
Ina amsawa.
Kware kuwa.
To ai shikenan. To Allah ya kyauta.
To amma mu ne 08090420885. Lambar maza kamar kullum za mu haɗa ku da Sayyada Mai People domin ku yi mata tambayoyinku. Wato Sayyada Mai Jama'a kenan. 08090420885. Munira.
Na'am.
A ki faɗi lamba.
08066200885, 07052530029. Wannan ita ce turo da saƙonni.
Haka.
Kuma na gaya muku in dai na ga saƙonka cewa wannan labarin na takaddara ne ko ganganci ne, gaskiya ba zan ɗauka ba. Don haka yanzu ma na goge duk saƙonnin da suka shigo.
Duk kaddara ne ko ganganci ne ko kaddara ne
na faɗa na kuma na faɗa, kawai so muke mu ji idan kana da tambaya ko shawara. Yawa ga
haka a wayar ma da Allah idan mun bugo ba magana Zaɓi Sonka.
Gaskiya.
Muna fata na bana ya ji.
Yau lokacin takaitacce ne.
Ko addu'a.
Yawwa yawwa, shine fatan alkhairi. Dama wannan aikin shashashi. Yawwa.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Haka.
Na'am.
To mun za mu kin duba sakonnin kwan daga wayata.
Gashi nan na ga sakonnin suna ta shigowa.
Haka.
Na wannan farko ya ce, salam baba da Munira, mun ji ƙarshen labarin bazawara mai jama'a, kuma muna mata addu'a Allah ya bata lafiya ya sa kuma ya zama kafara ne.
Allah ya sa shine sanadin shigarta aljanna, amin. Daga Amina Salis titin Alsuri.
Amin ya Allah.
Wannan ma ya ce Baba Gaza da Anti Munira, fatan alkhairi ga amarya mai jama'a, Allah ya kawo mata miji na gari. Dan Allah a maimaita mana labarin amarya mai ƙunshi wanda aka yi shi a shekarar da ta wuce Januwari. Sako daga Musa Muktar, to ina ga Kuruma ne ko daga Bunkure. Ikon Allah, to kaga har shi har watan da aka yi ma sai da ya
Ya riƙe. Akwai wanda suke son su ji maimaicin na wasu labarai da aka yi a baya, wasu kuma zaki ga masu ɗalibai ne na wannan makarantar sai su ce ai su maimaici ma ba sai sun ji ba. Ba san cewa rubushin ɗin yana da amfani.
Yana da amfani ƙwarai da gaske.
Amma duk malli za ga wanda suka ji ɗin nan suna cewa ba sai sun ji ba za ga.
Wai Anti Munira.
Na'am.
Yanzu nan na ji wani ya ce mu Allah ya zaɓa mu abin da ya fi alkhairi. To ni sai wasu suka kira ni suka ce wai Baba Gaza ya ce wai an kawo kuɗi na. Ni kuma gaskiya ban san wannan zancen ba. Na fi saurari shirin nan, ni ban ji inda ma ya faɗa ba.
To ai mu kuɗi ta ban
Na faɗa ranar nan Asma'u Kano ce yunwa ta kwaso ta. Kira ga Kano ta jin yunwa. Idan nan sai mutsi mutsi kuma idanun bera ka su.
A'a, ni na ce to ko Baba Gaza ya zai aurar da ni ne ban sani ba.
Ko ya sabo miki wani ɗan mulmulin matashi ko?
Eh, ba na son ka kama suna ne. Amma dai ana nan ana ta tantancewa, yanzu mun kai Hizba suna ci gaba da tantance.
To Allah ya sa a samu wanda ya iya soyayya.
Amin. Amma kin iya dakan sakwara. Yanzu akwai mutanen da suna da sha'awacin sakwara fa.
Gaskiya ne.
Yawa.
Ki ce soyayya ke so ki kashe. Eh, ina fata dai amma ba soyayya za ku ci ba.
Allah.
Ra'ayi za.
Tunda da baki ba.
Eh mana.
Sharo kan kike nema.
Sharo
To jama'a, sharo kan ta, in ka san sharo kan ne da Allah wa ɗauko sama sa maka lajja lajja.
Baba.
Eh, muni.
Ga lokacin namu muga.
Eh, mu je.
To ko za mu ɗauki waya ne?
Eh, to bari mu ji wayar anan. Halo.
Saboda ka san talla. Wataƙila waya za.
Alaikum assalam.
Sakonnin na suna nan bila adadi.
To masha Allah, wane ne akan layi? To Yunusa, ga ka ga wato bazawara ko sai da mai jama'a, wace tambaya za ka yi mata?
Alhamdulillah, ya zan kara ta da fatan alheri, Ubangiji Allah ya mata wuri daga ko sannan tambaya ta gare ta, yanzu kana son Allah ta kare wani auren ne a nan gaba?
To tana sha'awar ƙarin aure nan gaba kware ko kina sha'awar ƙarin aure nan gaba?
Ah, to yanzu Baba Gaza, yanzu nan fa na gama ce maka ina neman Sharu.
Sharukan.
To kaji ɗan mutan Gulu tace ita amma ta fi son wanda ya san.
Amma ban da kuɗin jirgin fa da zan tafi ƙasar Indiya.
India. Yawwa. Ke Sharukan ɗin na Najeriya kike ne?
Eh, lajja lajja aya nan da.
Gaskiya ne. Hello.
Eh, Sharukan na Hausawa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Muna tare da Hauwa Kabir a daga Darmana Primary.
To Hauwa Kabir, akwai tambaya ko shawara ko addu'a? Ga ki ga sayyada.
Sai dai addu'a da zan mata, Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi, Allah ya ba ta wanda zai riƙe ta amana, kuma Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Amin summa amin, amin amin Hauwa.
Wallahi na ɗauka muni ta ce, na ɗauka ta ce ta zo ta aure mijina salihi ne kuma ya iya soyayya. Zo da mata.
Amma Baba Gaza, lalle ka zama kanwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne? Yanzu na gama magana shugaban Zaɓi Sonka na Darmanawa.
Yau dai ba Zaɓi Sonka. Yau katin zaɓe ya ƙare.
Yau katin zaɓe ya ƙare, yau ga kaga mai jama'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, labara da mai gwanin jami'a ƙofar na ita.
So da hawaye ba, to ga kaga mai jama'a na barana a mata tambaya.
Wannan haka gaskiya ne. To alhamdulillah da har Allah ya sa aka kuma ƙarshen wannan labari na wannan bayar Allah. Kuma ni tambayar da nake so na yi a gare ta, a lokacin da suke tare da tsohon mijin nan nata, ta sha azaba kala daban-daban. To a lokacin nan ban taɓa jin ko da ake so da kuɗin nan ba Allah ya kawo ƙarshen wannan auren nata. Da taɓa jin tana sha'awar yin wani auren ba ko da ce ba sa tare. Idan ta tana sha'awar yin wani auren nan gaba, to ina so ga dan ƙarin haske akan wannan lamari nata. Kuma sannan da ƙarshe akwai Musa yaron ta ko na ita na an dole.
Labarana.
Yau mun ce ba Zaɓi Sonka ba.
Labarana. Labarana ya tukunna Zaɓi Sonkan ba mu zo ta ba tukunna. Ta ce tana son ta ƙara auren kuma ta faɗi irin nau'in namijin da take so. Kamar ta wannan ɓangare kake so ta ma ƙarin haske a wannan?
To alhamdulillah, ni ta ɓangaren da nake so ta ƙare min ƙarin haske. Kaga kowace mace da akwai yanayin mijin da take tunani, take kaddarawa, take so a cikin al'amuran rayuwarta. Yanzu misali haka da akwai wannan hanyoyi ya kamata a ce ta bi domin ta zaɓa wa kanta miji wanda zai dace da al'amuran rayuwarta, wanda ba za a ƙara komai ba, a ƙara koma irin gidan jiya da ya gabata.
To kana da sati na barana, karka tafi na barana, tsaya. Kana da shawarar da zaka bata wata ta gane wannan shine babbar matsalar ta?
Ga misali, tunda ita ta ce tana son namijin da ya iya soyayya, tana son ta yi ƙara'i, ita ma tana sha'awar ta yi ƙara'i. Shin akwai wani shawara zaka ba ta, kasancewa ka namiji, da ya za ta iya gane masoyi na gaskiya wanda ya iya muhabbat?
To gaskiya alhamdulillah, yanda za ta fuskanci na masoyi na gaskiya wanda kuma take tunanin yana da tsarin soyayya ta a cikin zuciyarsa, abu na farko abin da ya kamata a ce ta gane lafazin mutum. Lokacin da mutum ya fara furta miki yana son ki, tun kafin ya zama na cikin soyayya ku ta yi nisa ke da shi, za ki san gane irin bayanansa, wannan ina ya dosa, wannan hankali na yana kansa ko kuma hankalinsa yana kaina. To insha Allah irin wayannan matsalolin duk inda an ta tsaya ta kiyaye su, to ba za a ƙara fuskantar wannan wata matsala da aka samu a baya ba.
Wato wato haka ne, wato in yazo in ta wato da zuwansa in ta ga yazo ya tsira mata ido, to ta san wannan masoyi ne, irinsa take nema, hankalinsa yana kanta.
Haka ne muku da da gaske. Eh, haka ne gaskiya.
To chief Rabarana, chief ka zama chief daga yau na Barana, eh, malam na Barana ba.
Eh, shi ke na Barana ne kuma zaniya ƙofar na isa so da hawaye.
Madalla.
Za ku tashi lafiya.
To muna godiya Labarana, a so da hawaye, kin ji na Barana.
Ni ai abin da ya ban tsoro ma kafa aje kuma wannan shawarin da ya ba su wani ya zo ya ɗauka kuma ya zo ya tsira min ido.
Zo ya miki kallon kuda, in ya miki kallon kuda to nake kin san eh ya mutu.
Shi ne a to ai kuma kaga shi ya ba su satan amsa.
Okay, ni ba ki san ba.
Ai Allah ba zai ba su dama ba. Allah ba zai jarabce ka su biyu haka ba. Gaskiya yawa ai Allah ya dube ki in kika ci gaba da addu'a ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Yawa. Ba saka nawa ya rage?
A sakan 30.
A gurguje.
Fiya fiya kashe kwari.
Eh, a gurguje. Wa alaikum salam, kina da ƙasa daga sakan 30, a gurguje da wa muke tare? Lafiya kalau.
Madalla.
Ki sauri talla zai sutale ki.
Sai yau ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Maman Bilkisu ce daga Zakirai.
To ba maman Bilkisu, muna godiya.
Daga Zakirai ba?
Zakirai.
To muni gashi lokacin talla yayi, gashi kuma fiya fiya ya antiyo. To fiya fiya sai dai ka abin nan kaɗan mintuna kaɗan Allah da zamu da daga sahen talla.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa, kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma ai biko. Komai idan ka sa yarda ciki tila zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa, kama da rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zanga. Kadara ko ko ganganci kai kai tambo. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu.
Allah magance mana muni. Welcome to Nigeria, welcome back. Welcome to abin nan wala lambe.
Fiya fiya fa ya sake shigowa.
Fiya fiya kashe kwari. Ai kin san
mu je mu dan mu mika malam.
Haka.
Kuma ya fara sharhi.
Haka.
Ya zo ya katse mu.
Haka ne.
Gashi nan to a ina gaina kira.
Eh, bai dawo ba gaskiya.
Bai dawo ba?
Eh. Fiya fiya bai dawo ba mu ne.
To za mu ba wa malam tana 1 zuwa 10.
Haka.
Malam ya sharhi.
Daga 1 to 10 minutes ba? Sai mu dawo kuma kan wayoyin masu sauraro.
Gaskiya za mu karkare shirin.
sai mu ci gaba da Haka eh. To muna fata muna muku wato muna gabatar muku da Dr. Naziriya Sayyidi wanda kai da aka sani kusan shi ne babban mai taliki a cikin wannan shiri namu. Idan aka samu dama irin wannan ta zo har muka yi baki suka zo ma to muka kawo da muka kawo labarin su kenan, har muka samu damar zuwa mukan kawo shi domin korawa kan taliki. Malam, muna barka da warhaka.
Baba, ina amsa wannan marhaba da kuma ita Hajiya Munira da kuma babbar bakuwa.
Haka.
Da ita kanta mai a wato ainihin gabatar da shirin da sauran al'ummar jihar Kano masu sauraron wannan shiri mai albarka. Ina amfani da wannan dama mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah baba, kafin ma in fara sharhin, abun godiya shine gare ku da kuma jajircewar ku wajen amfani da wannan makaranta mai albarka don ilmantar da al'umma. Lallai hakika wannan shiri yana da fa'ida ƙwarai da gaske, kuma yana ilmantarwa, yana kuma sa jama'a su gane abin da yake cikin rayuwa, musamman harkar aure. Irin duk mutumin da ya taimaka wajen gyaran aure da kuma faɗakar da al'umma su san me za su yi da abin da ba za su yi wanda zai kawo matsaltsalu, ko kuma bayan auren ma ya rabu a gyara shi, yana da lada mai tarin yawa a wurin Ubangiji. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sada ku da wannan babban lada, Allah kuma ya saka wa su kansu jami'an wannan gida mai albarka da suka ba da wannan lokaci domin a gabatar da wannan shirye-shirye. Kuma na ƙara gaya wa jama'a cewa mu ƙara buɗe kunnuwanmu, mu dinga jin irin wannan al'amura domin za su taimake mu wajen ba da shawarwari ga al'ummarmu, kuma mu sake zaman lafiya, kuma aure ya daɗa inganta, saboda matsalolin da suke cikin aure baba suna da yawan gaske. Kuma duk wanda aka ji yana zama wato kamar wata wuƙar gindi ne don mutum ya gane idan an zo an tambaye shawara ko kuma ya samu kansa a ciki ga hanyar da zai bi. Saboda haka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna godiya ga ita wannan babbar baƙuwa, amarya mai jama'a, bazawara mai jama'a. Alhamdulillahi, a cikin labarinta ta ba da labari na gaskiya, ta faɗi duk abin da ya faru, wanda kuma dama haka muke buƙata kullum, cewa idan mutum zai yi bayani ya faɗi abin da yake na gaskiya. Wanda abin sha'awa a cikin labarurrukan nata shine na farko soyayya. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ya halicci mata daga jikinmu, ma'ana kamar da Allah ya tabbatar a Nana Hawwa'u Allah ya halicce ta ne daga jikin Annabi Adamu, Allah Ubangiji ya ƙara musu yadda. Wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana ya sanya aure a tsakaninmu, ya sanya nutsuwa a gare mu, ya kuma sanya mana soyayya da ƙauna da rahama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana so wa'annan abubuwan su tabbata a gare mu, shi yasa ya gaya mana. A lokacin da ita bazawara ta yi aurenta na farko suke tare da wannan mai gida nata, an samu wannan soyayya wanda gashi har yanzu tana faɗa cewa tana son ta sake samun Romeo, ita ta zama Juliet, saboda su ci gaba da ɗabbaka soyayya. Kuma alhamdulillahi wannan abu ne wanda yake mai kyau, muna mata addu'a, muna mata fatan alkhairi, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mata da shi. Kuma ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ga wanda aka so a bata kuma mai kuɗi ne, amma ta dawo ta nemi wanda take so kuma ta so shi dan Allah, ta kuma zauna da shi dan Allah, wanda wannan fa'ida ce mai gaske wacce kuma take sa mutum ya nasara a dukkanin al'amuran rayuwarsa, kamar da mai ahalari ya faɗa, wa an yuhibba lillahi wa yaghadaba lahu wa yarda lahu. To wannan ta yi amfani da wannan dama ta yi soyayya dan Allah, kuma alhamdulillah insha Allahu ƙarshen al'amuranta zai zama alkhairi. Sannan abu na biyu, kamar da muka sani, yana daga cikin abin da muke jiyan hankalin mazaje, bayan an yi soyayya gashi ita ta taimaka wajen ba shawarwari, mace da miji ya kamata su dinga zama suna shawara kuma suna yin abubuwan da zai amfane su saboda a samu zuriya ta gari. Kuma Allah subhanahu wataala ya bata dama, ta yi amfani da wannan dama har aka zo aka gina gida irin wanda take so, wanda ya nuna akwai fahimta. Shi ma mijin ya yi ƙoƙari wajen samun yarda tsakaninsu. Kuma alhamdulillah a ciki dan kuskurensa da ya babba shine wajen bayan an zo an zauna kuma yana amfani da kalamai na zagi, wanda shi kuma zagi manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana inna min akbaril kaba'ira an yal'ana rajula walidayhi. Yana daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya zagi iyayensa, wanda sahabbai sai suka yi mamakin cewa ya za a yi mutum ya zagi iyayensa ya Rasulullahi? Suka yi wani sahabi yayi tambaya ya ce ai an yasubbar rajulu abar rajuli, shine mutum ya zagi iyayen wani mutum, sannan idan shi wancan ya rama to shi ma ya zagi iyayensa. Kuma alhamdulillah daga cikin duk bayananta da ta yi na gaskiya babu inda ya zage ta ta rama.
Wannan ya nuna cewa tana da tarbiyya kuma ta samu daidai iliminta na addini kuma tana aiki da shi, tunda Allah subhanahu wataala ya yi suratul nisa, ya sa aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai a cikin Alqur'ani suratul nisa'i wanda Allah ya bayani akan abin da ya shafi harkar aure tun daga farkon sa har ƙarshen sa, wanda duk wanda ya tsaya ya karanta wannan aka yi nazari akan ta, insha Allah wajen ɓangaren aure ba lalle ya samu matsala ba. Saboda haka ina kira ga mazaje su gane zagin matayensu wato kaba'ira ne, kuma su daina, baya daga cikin abin da ake buƙata ya tabbata a cikin aure. Sannan har ila yau yana daga cikin irin abubuwan da yake da a fa'ida wanda na faɗa shine shawara. Duk sanda mutum zai nemi abokin shawara, kamar da ita take shawara da kanwar mijinta, yana daga ciki za ta iya zama tana da wani abu a cikin ranta kamar da aka same ta da baki biyu, sannan kuma ana iya samun wanda za a yi shawara da shi mai baki ɗaya. To yana daga ciki duk sanda za a yi shawara a dinga samun wanda yake ingantacce, wanda aka tabbatar da cewa zai bada shawara ta gari, wanda da ta ɗauki shawarwarin da take bata da ba mamaki ta kashe auren ma tun kafin zaman. Kuma alhamdulillahi ta tsaya ta yi nazari, ta kula cewa ita wannan yarinya an samu mai baki biyu, don haka ta guje mata daga wannan shawarwari. Sannan abu mai mahimmanci shine rashin lafiyar da ta samu a cikin gidan mijinta wanda ta tsananta, kuma alhamdulillahi ta tabbatar da tsaftata, ta tabbatar da kulawa da haƙƙin aure, wanda abin sha'awa ne wannan, abin a yaba mata, domin da yawa daga ciki na san kamar da su Anti Munira suke faɗa, tsafta ita ce mace. Idan mace ba ta da tsafta to ta shiga matsala. Yana daga cikin dalilan da yasa yanzu idan za a yi aure, masu gidajen da suke yin amfani da wannan dama wajen su ƙunshi ne, su gyara, su menene, yana da fa'ida wannan, muna ƙara musu ƙwarin gwiwa, amma ya zama mata ne suke yin irin wannan, ba a je a ce an buɗe gida na gyaran mata kuma a kai maza suna yi ba. Wannan ya haramta a cikin addinin musulunci. Saboda haka irin wannan gyara na da amfani, wanda daga cikin ɗan kuskuren da ta so ta yi shine lokacin da ta zauna kwana 5 har an fara tura ta tafi ta waje ta je ta siyo fiya wata, wanda kuma wannan na tabbatar ba yayi ne da wata niyya mummuna ba, yayi ne da wani abu da yake so ta gyara. Wanda a cikin wannan akwai nukuda wacce aka taɓa samun wani da ya auri wata baiwar Allah, ya zo ya daga zuwanta tana amarya ba a dan daɗe ba, dan gyararrakin da ya kamata a yi ba a yi mata a gida ba. Kuma iyaye yanzu wasu lokutan saboda zamani ba su cika zama su dinga gaya ƴaƴansu abin da ya dace su yi ba, ko kuma su haɗa su da ƴan uwansu wanda za su dinga yi musu bayanai ba, wanda ba kawai mace za a yi mata aure a tura ta gidan miji ba. Wanda alhamdulillah daga cikin irin wannan na fa'idantu daga cikin ɗalibai na waɗanda muka yaye, Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo auren ƴata baba wacce kuka je, cikin ikon Allah ta zo ta ce tana da gudunmuwa da za ta bayar, ta ce za a ba ta ita amaryar kwana 7, wanda alhamdulillah ya zuwa yanzu baba babu wanda ya taba zuwa ya ce min ga wani kala wani abu ya faru. Kullum mijin ma ya tashi gaishe ni sai ya yi fara'a, ya yi dariya, ya sunkuya har ƙasa, wanda yana nuna cewa lallai an yi samu fa'ida wurin gyara. Da haka yana da kyau mata su gane cewa gyara yana da amfani, kuma na tabbatar inda ta yi kuskuren daga baya da ta gyaran, ai bai ƙara ce mata ta tafi ta je ta siyo fiya watan ba, sai ma ya yi amfani da wata kalma cewa in za ta fita wani guri, in ta fita daga nan ta tafi wani waje. Wannan kuma yana daga cikin abin da nake amfani da wannan dama in ja hankalin su mazaje cewa da yawa akwai auratayya wacce ake zaune har yanzu a kanta kuma amma babu auren a ciki. Ma'ana akwai kalmomin da mazaje suke amfani da su waɗanda idan ka fassara su bisa shari'a saki ne. Da haka ya kamata mazaje mu kame bakinmu wajen a faɗa wa matayenmu kalmomi irin waɗannan. In kin tafi daga nan kar ki dawo, in kin tafi ki tafi gidanku. Illa kawai shari'a za ta kama shi ta makure shi ta tambaye shi, sai ya faɗi saki nawa yake yi, saki nawa yayi, ba dan komai ba saboda a kare baki daga faɗar kalmomi marasa daɗi musamman a cikin harka ta auratayya. Da haka muna so mazaje su kula su daina amfani da irin wannan kalamai. Bayan wannan a ciki akwai abin da ta bayyana a baya na yawan samari da ta samu na farin jini. Alhamdulillahi irin wannan abun fara'a ne, abun murna ne, amma kuma ba haka ake so ba. Duk mata da ta cika mazaje suna santa suna santa, to da yawa a ciki zaka ga wani in ya zo fi sabilillahi, wasu za ga an ce ai samarin shaho ne. Anti ne da kin fi kowa sanin karatun waƙar da ake ta samarin shaho. To irin wannan shi sa abu mafi a'ala shine addu'a.
Iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu addu'a Allah ya ba su mazaje na gari tun daga haihuwarsu. Sannan mataye su ma su dinga yi wa kansu addu'a Allah ya ba su mazaje na gari, su ma mazajen su dinga addu'a Allah ya ba su a wato ainihin mataye na gari, su kuma Allah matayen Allah ya ba su mazaje na gari. Wannan addu'a ita ce za ta yi tasiri wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya kautar maka da duk wani mutum wanda yake ba mutumin kirki ba, wanda zai zo gurinka mutumin arziki ne, kuma ka dinga addu'a abin da zai fi zama alkhairi a gare ka, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar maka. Wanda wannan yana da kyau lallai mutane su ɗauke shi su riƙe shi domin yana da tasiri, kuma iyaye ma su ci gaba da amfani da shi, domin duk addu'a ta iyaye gaba take da addu'o'in da wani zai yi wa ɗa. Sannan har ila yau a cikin abubuwan da muke so jama'a su gane, lokacin da Allah ya ba su yarinya, sun haifi yarinya, sai kuma Allah ya jarabi yarinyar da rashin lafiya. Ita rashin lafiya fa'idarta tana da fa'ida mai tarin yawa, domin idan muka kalli kisar Annabi Ayuba, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya inda ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyoyinsa, ya rasa zaman lafiya, ya rasa kwanciyar hankali, har ya koma ma wajen gari ya zauna wani guri daban wanda yake a kuntace a wahalce, wanda daga cikin irin baiwar da Allah ya masa ya daga hannu ya ce ya Ubangiji ka yaye mun wannan cuta, take Allah tabaraka wa ta'ala zai yaye masa. Amma dan Allah ya jarrabe shi dan ya ga irin imaninsa da kuma irin yadda zai iya tawakkali da abin da Allah ya same shi daga Allah ne. Lokacin da shaidan ya zo ya masa wannan busa, ya haƙura, ya ci gaba da addu'o'i, har Allah tabaraka ta'ala ya zo ya warke masa wannan cuta da take tare da shi, ya dawo masa da iyalansa, ya dawo masa da arzikinsa linkin balinkin, ya sa shi a cikin darajoji masu yawa na annabawansa, wanda yana nuna cewa ita kanta rashin lafiyar tana da fa'ida. Duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya jarraba a cikin rayuwarsa da rashin lafiya, idan ya jure, ita rashin lafiya kafara ce, rashin lafiya ƙara kusanci ce da Ubangiji domin tana jaddada imani, rashin lafiya ƙarin arziki ne, rashin lafiya kankarar zunubai ne, rashin lafiya samun rahama ce ta Ubangiji, wanda dukkanin wanda ya jure ta kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai masa sakayya ba ma kawai a nan duniya ba har a gidan aljanna, wanda muna mata kyakkyawan fatan cewa albarkacin Annabi da Alqur'ani za ta samu sakamako na gidan aljanna. Sannan har ila yawa daga cikin abubuwan da ta nuna juriya, ta nuna jajircewa, domin gashi ba ta da lafiya amma ta daure tana yin ayyukan gida, wanda kuma alhamdulillahi tunda har mijin bai iya sallamar ta ba, bai iya cewa ta tafi ba, wanda kuma ta ce za ta tafin ya zauna yana kuka yana nadama, wanda ya nuna cewa lalle alal haƙiƙa tana kula da abin da ya kamata kuma tana yin abin da ya dace. Wanda in ba dan haka ba mun san halin kanmu mu maza, wani abin idan ya gifta ka taho da yan bukatunka aka samu saɓani, sai ka ga duka da kafa, sai zagi, sai shuri, sai cin mutunci, sai gori, sai makamantansu, wanda a cikin duk labaran ba a samu wannan ba. Kuma alhamdulillah ya nuna cewa ta kyautata, kuma wannan juriya da ta yi na ayyukan gida Allah tabaraka ta'ala zai mata sakayya, kuma sakayya tun daga nan duniya. Sannan har ila yau a matsayinta na mara lafiya ba ta yi wasa da kula da abin da ya shafi lafiya ta ba da tsaftarta, wanda wannan ya nuna cewa alal hakika haka ya kamata mata su zama. Idan ba sa yin wannan to lalle hakika aure ba zai dore ba a tsakani, kuma za a samu fitintunu. Wajen dukan yarinya da yarinya ba ta da lafiya, ya kamata mu maza mu gane manzo Allah sallama ya gaya mana a cikin mazajen da manzo Allah sallama ya yaba, ya yabi man malaka nafsahu inda lagadabi, wanda ya mallaki zuciyarsa lokacin da yayi fushi, ma'ana lokacin da aka bata maka iyalinka ne, musamman tunda akan magana aure muke a gida, iyali suka bata, tunda zo mu zauna zo mu gyara ne. Ina daga cikin abin da ta faɗa a labarin ta, zo mu zauna zo mu saba. Ni dai ina kalubalantar wannan karin Hausa wanda za mu samu gyara a cikin insha Allahu, tunda Farfesa Dan Gambo yana nan, Allah ya kara masa lafiya. Zo mu zauna zo mu gyara ne, saboda idan mata suna yarda cewa zo mu zauna zo mu saba, wannan kamar tikiti ne da lasisi da ake ba su cewa sun yarda su zo su aikata wani abu na laifi ga mazajensu, wanda idan ka yarda da abu a zuciyarka yana tabbata a gare ka. Da haka zo mu zauna zo mu gyara ne. Wannan juriya da ta yi ta kuma jajirce, da kuma wannan ya da Allah ya ba su ya samu saɓani, ya yi fushi, ya kama dukanta, ya kama yin abubuwa wanda suke ba daidai ba, ya yi kuskure. Anan ina kira ga dukkanin mazaje mu gane dukan ƴaƴa ba shine mafita ba. Yaro idan ka tsawatar da shi ma ya firgita, zaka ƙyale shi saboda ya gyara abin da ake buƙata ya gyara, ballantana mara lafiya. Dan haka ballantana kuma amma mara lafiyar mai sikila, kuma alhamdulillah ta dogara da Allah, Bata ce wannan duka ko kuma shine ya kashe mata ya ba, ta yadda ta jure cewa Allah ne kwanan yarinyar nan ya kare, kuma alhamdulillahi wannan abu Allah zai bata lada, kuma muna fatan yarinyar ta zama daga cikin masu tarba ranar alkiyama. Sannan har ila yau daga cikin irin abubuwan da ta faɗa cewa ya yi kyau duk sanda ta samu ta ɗan ci abinci ko ta samu lafiya ta murmure, to mijin yana waiwayo ta ya ta fara'a ya ta dariya. To wannan ya nuna cewa hakika ta san aikinta na mata, kuma na sha jan kunnen mata cewa ya kamata su san aikinsu, domin lokacin da take faɗa tace ta murmure, sai na tuna wani talla da Anta Asma'u ta yi wanda ake cewa za a siyo ko menene dan ita ma ta murmure. To alhamdulillah wannan abubuwa ya kamata mata su kula da ƙananan abubuwa waɗanda idan halin su bai kai ba za su dinga amfani da shi domin su samu inganci a jikinsu. Ya fi irin shaye-shayen da suke babu kai babu kafa, wanda wannan wani lokacin yakan zama musu da illa. Sannan har ila yau mu sani ‘ya'ya, mu daina cewa ba ma buƙatar haihuwa, kamar yadda shi mijinta na farko yake faɗan cewa shi ba son ya tara ‘ya'ya. ‘Ya'ya albarka ne, ‘ya'ya rahama ne. A nan gidan wannan rediyo mai albarka, irin wannan fili mun ba da falala irin wacce take ta haihuwa, kuma alhamdulillah an samu nasarori a cikinsa wanda muke kira Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana la taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana kar mu dinga cewa ba ma son haihuwa, kar mu dinga kashe ‘ya'yanmu kamar yadda ya faru a baya. Mu yanzu ta ina muke kashe 'ya'yan namu? Ta hanyar allurori da magunguna da zubar da ciki da sauransu, wanda duk wannan bai dace ba, domin baka san a cikin 'ya'yan wanne ne zai zama maka rahama ba. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan labari ta ba da shi tsakaninta da Allah, muna mata addu'a Allah ya sa ya zama fa'ida a gare ta, kuma Allah ya bata miji nagari, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bata ladan da yake bawa dukkanin wanda suka jure idan ya jarrabe su da rashin lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shi ma mai gidan na baya ya gane, ya kuma in ya dawo biko to sai mu zo mu kawo shi, sai ya zo ya ba wa anti Munira haƙuri, ya ba anti Asma'u haƙuri, ya ba baba Gaza haƙuri. To inda ya ba wa'annan mutane ukun haƙuri, to ko ita bata haƙura ba, ni na haƙuran mata. Muna fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sanya albarka a wannan makaranta ta mu.
Amin ya Allah.
Malam, ko da awa ɗayan maka baka wannan ta maka
ta yi kaɗan. Muni wannan shi kenan muke cewa mu wannan shiri da muke ba ana yin sa ne domin cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba.
gaskiya Haka yake.
Matsala ce da mu a cikin al'ummar mu, kuma mu ɓangaren da watakila za mu yi kawo gyara kenan, tunda ba za mu je mu yi kakaba mutane da ƙarfi ba, ko ba haka ba?
Sai ma kuwa.
Mu tsaya mu duba matsalolin mu. Allah ne mu dai fatan mu kawai shine ba wai mutum ya karɓi wannan aiki na ba, Allah ne muke so ya karɓa, domin dan shi ake yi Munira. Kuma duk wanda ya gyara ai ya riga ya sani. Da yawa daga cikin mutane wasu abin baya musu dan daɗi, to amma aikin san Farkon zuwa musulunci ma giya ai ba hana shanta ba sai daga baya ko?
fahimta fuska. Da gaske.
Wasu da aka hana ai ba ta musu daɗi ba, suka koma suka ci gaba da shan kayan su, ko ba haka ba? Wannan shine. So saboda haka duk abin da ka kawo in dai mai kyau ne Munira, zaka gamu da rashin fahimta ta a wasu al'umma, kuma fatan mu Allah sa su gane hakan.
Amin.
Muna tare da bako kai tsaye daga ƙasar waje, ɗaya daga cikin masu sauraron muka ce to shi ma bari mu kashi ciki domin wato ba da tasa gudunmuwar kamar yadda muke a nan locally. Hello? To internet ɗinsa ce a kulle. Internet ɗinsa ce a kulle.
Bai san mun daga.
Bai san mun daga ita wayar tasa ba. Kuma muna fata idan ya dawo sai ma abin nan mai Munira.
Gaskiya dai yana jin mu kai tsaye yanzu.
Yana jin mu kai tsaye daga inda yake, kuma ta internet ɗin ita take ba shi dama. Amma mu sani ba bakuwar mu ko za ta iya me kika tsantsanta a cikin wannan al'amura?
To, ni dai abin da zan ƙara cewa don girman Allah, dan Allah, dan annabi, mazaje, ku ji tsoron Allah. Idan har ka auri mace, duk irin lalurar da Allah ya ɗora mata, kai haƙuri ka jure, saboda Allah shi kaɗai ya san ladan da zai baka sakamakon wannan abin da ka yi. Idan ka jure, ka rufa mata asiri, ka taimaka mata a rayuwarka, kar ka nuna gajiyawarka, saboda me bi ma kar kai mamakin cewar wannan jarrabawar dan kai aka yi mata wannan, saboda kai Allah ya nufa da ya jarrabe ka ya gaya zaka iya jurewa idan aka baka mata mai irin kaza. To wataƙila tasilar kama aka yi mata wannan jarrabawar. To idan ka cizguna mata, ka hantare ta, ka kasa sauke dukkanin wasu ɗawainiyarka a kanta, yanzu misali baka yi
mata ga alama bakon mu ya dawo gare mu yanzu yake jin mu. Alaikum salamu. Rediyon ka ce a kunne, tun ɗazu muke magana baka ji mu ba saboda wata rediyon ka a kunne take shi yasa.
Da farko za mu so ka gaya mana sunanka da kuma ƙasar da kake muke magana da kai yanzu haka kai tsaye.
Sunana Ismail Hashim Abubakar, kuma ina kiran ku daga birnin Rabat, wato ƙasar Morocco.
Morocco.
Maghrib.
Haka. Daga birnin Rabat na ƙasar Morocco.
Ina mika gaisuwa ta musamman ga masu gabatar da shirin, musamman shi Malam Gazali Yakubu da kuma aboki aikinsa wato Munira. Sai kuma shi bakon malami wato Malam Yasaidi, shi ma ina mika babban gaisuwa, Allah ya saka musu da alheri. Da ita kuma kanta wannan wanda ibtila'i ya samu aka samu rabuwa aure, ita ma ina mika wato gaisuwa ta musamman ga Rita.
To muna
Ina so na yi nasiha kamar guda biyu ne kawai, ko kuma in ce shawara ko tambaya, ta yi kama da shawara, ta yi kama da tambaya, ta yi kama da nasiha. Abu na farko, na ji shi Malam ya sai ya yi magana a kai, Allah saka masa da alheri, shine maganar da yawanci ƙananan mata suke ganin kamar cinyewa ne lokacin da suke kafin su yi aure, shine magana ta yawan samari. Mata suna yawan gasa cewa samarin kina, samarin kina, kina da farin jini da sauransu. Gaskiya tsakani da Allah, duk yawancin macen da ta fiye wannan kasai tana fadawa hannun wanda za ta zo daga baya a gaba a ba a gode abin da ya faru ba. Iyaye ya kamata su riƙa tsayawa tsayin daga kawai idan miji ya fito a yi bincike a tabbatar na gari ne, na gaske ne, ba tare da an wato barta ta riƙa hira da wancan da wancan da wancan kamar yadda suke takama cewa tana da farin jini. Gaskiya wannan kuskure ne. Wannan shine shawara ta farko da nake so wato ita da sauran masu sauraro su yi la'akari da su. Sai magana ta biyu, ban sani ba ko ana jina.
Muna jin kamar tare da kai.
Yawwa, magana ta biyu, na ji malam ya sai ya dan faɗi game da larurar da ta samu na ciwon kafa. Amma ni da yadda nake bin labarin sai na ji kamar da take zuwa makaranta ɗin nan dama tun lokacin tana da ɗan ciwon kafa ɗin nan, wanda kuma shine kusan ciwon da yana so a sauran jikinta ya kawo mata illa sosai. Da abin da nake so kawai in an karar da mu shine wani zubin a aure, duk da dai ita Allah ya jikan iyayenta ta samu matsala, ta samu kai larura, iyayenta sun rasu, musamman shi mai gida mahaifinsu, wanda kuma shi ne babban bango wanda lokacin da yana da rai take da cikakken gata, matan yara su ne ta samu wannan wato ibtila'in na rashin kulawa da ga cikin yan uwa. To akwai abin da ake kula da shi kafin a yi aure. Wani zubin akwai kamar malamin fiƙi suna gaya kan da kafin a yi aure akan sanar da miji. To duk da yake ita cutar ciwon kafa ba ta daga cikin wancan larurorin sosai da suke sakawa a raba aure da sauransu, amma duk da haka kafin a yi aure yawanci inda tunda tana da wannan cutar ya kamata ce an gaya wa mijin, ko da kuwa dan a jawo hankalinsa cewa zai kula da ita. To a nan za a gane ma cewa zai kula da ita din ne da gaske ko kuma ba zai kula ba. Kaga kenan in bai yadda za a yi auren ba shikenan da ba ta shiga cikin wannan wahalhalun da ta shiga ba. Wannan shine kusan abin da nake so dan ja hankali. Na gode da wannan dama kuma ina muku fatan alheri. Ismail Hashim Abubakar daga Rabat, Maghrib. Salamu alaikum.
To muna godiya Sama'ila, wannan mai sauraron mu ne Munira.
Daga
daga kusan shi ke karantar da mu lokacin idan ba a sa online ba zai ce Kuna offline, mu kuma ku ke ɗauke mana kewa a ƙasar da ba tamu ba.
ba a saka ba. Gaskiya ne.
Mun zaɓi mutane biyu, ɗaya daga ɓangaren su masu sauraron mu da suke a diaspora, ƙasashen ƙetare kenan, ɗaya kuma daga nan cikin gida, musamman wato guda daga cikin waɗanda suka yi wannan jami'a ko suka bata gudunmawa wajen gina ita kanta jami'ar har suka wato suka abin nan sai suka samu kansu.
Gaskiya ne.
Mun so mu sami muryar fiya-fiya, amma ina jin yayi nesa da wayar tasa, ya shiga busy, muna neman sa kuma shi kuma ya shiga lokaci kuma ya riga ya tafi.
Maganar da ya sai na ji kamar ya ce kamar shawara ta yi kama da shawara ta yi kama da tambaya.
Ya yi kama da nasiha.
Inda ɗan dama zan ɗan bada amsa kaɗan.
To cikin sakan 10 10.
saboda lokaci
Gaskiyar magana, duk abin da ya faru da ni kafin ya aure ni ya san da shi, kuma wannan abin ne ni ya ƙara min ƙarfin gwiwa a auratai a jajircewa ta a kansa, saboda na ba da.
Riƙe waya.
Da labarin a baya inda yake kawo abokinsa ma ya ɗauke ni a kai na asibiti, ya nuna kulawarsa. Kuma wallahi azimu na zauna da shi, na fahimtar da shi cewar kaga ga abin da yake samu na, ga abin da yake samu na, dan Allah dan Annabi, idan kana ganin zai iya bamu matsala, to a haƙura. Allah shine shaida akan wannan.
Haka. To, a gurguje kenan, muna tare da Fiya-fiya, za mu baka sakan 30 daidai. Fiya-fiya, a gurguje me kake so ka faɗa?
Assalamu alaikum baba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ni tambayar da nake so in yi guda ɗaya da kuma jan hankali guda ɗaya, musamman ga mata na jan hankali, shine lokacin da suke da samari da yawa, musamman kan magana akan likita da tsohon saurayi ta. To kamata ya duk hudar da za ki yi da wani bayan kin yi aure, to ya zama da cewa akwai mijinta a ciki, saboda ta ce ya yi tirikin ɗinta, ya taimake ta, ya ba ta kuɗi, ya tura ta gida, ya ce gobe ka zo, ba tare da ta sanar da mijinta wane ne wannan ba. Daga lokacin da ya sani, daga lokacin wata matsala ce za ta kunne kai. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, tana da abin da namiji yake so, tana da abin da namiji baya so. Duk namiji yana son mace mai jajircewa da juriya akan yana abu, amma namiji baya son mace mai taurin kai da kafewa akan abu. Ko da ba za ki iya mai abu ba, to ki faɗa mai cikin tausasawa da yanayin da zai ji cewa ba bijire umarnin sa kike ba. Don haka muna mata fatan alkhairi, muna maka addu'a Allah ya ba ta fiye da abin da ta rasa. Sannan ku kuma muna addu'ar Allah Ubangiji dukan magabata, Allah ya kara haska ga zukatan ku wajen zaƙulo irin waɗannan matsalolin da suke damun mu a cikin gidan aure.
To muna godiya Fiya fiya, kin ji abin da ya faɗa da abin da zaka yi a wajen aure, wata tsohon saurayinka ne zai taimaka ma mijinka ya zamanto ya shigo ciki ko da kuna halin faɗa da shi. Sakandile kuma ya yi magana ta biyu, kin ɗauke mu hankali.
Ta farkon dai da ya faɗa ɗin.
Ana son mace, ana son namiji ba son mace mai tafiya.
Kamar wannan ma haka ne, amma ta farkon da ya faɗa kamar yake cewar tsohon saurayina da ya taimaka mu, ai a cikin labarin na ba da labarin yanda na fito, kin gane? Ai lokacin kunci ne ma ya mun yawa a lokacin, ai tafiya ma ni ne asibitin, na yi kwanciya ta kan desk kawai. Nufi na ma ni a lokacin in zauna har lokacin da yunwa za ta ci ta cinye ni, don wallahi azima a halin da na ringa samun kaina, na ringa kwantawa a kwance ina roƙon Allah, rufa idan nan da nai, Ubangiji Allah ka ɗauke raina, ka in farka, ka in buɗe idona, ka ɗauke ni gaba ɗaya. To irin wannan kaga tsinta ta kawai yayi, kin gane, har ya gane.
Gashi mun ci lokacin da ya kamata a ce mun sani, na ga Asma'u Kano ta fara gwalo mana idanu.
Wallahi mun cinye
Wani gilashi ne ta sa, ina jin daga nan tana hango bubbugaji.
To baba, ni dai anan ni dai na durƙusa na ba.
To a madadin abokan aiki muna godiya matuƙa, bakuwar muna matuƙar godiya da fatan Allah ya kawo miki miji wanda yake nema. Malam Dr. Naziri ya sayyidi, muna matuƙar godiya a madadin Asma'u Kano da ta tsara kamar yadda aka ji, da Munira Sula Garba Garko, a madadin Abai Lafazi, Baba Gaza ne daga Dala FM Kano.